Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Dandalin Muhawara. Shirin Dandalin Muhawara shirin da kan zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A cikin shirin na yau muna tare da babban bako, ɗan gwagwarmaya, mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, inda za mu tattauna da shi akan maudu'in da za mu tattauna a wannan rana. Maudu'inmu na wannan rana shine shugabancin siyasa a Najeriya. Matasa ko malamai ko kuma dattijai ya kamata su ci gaba ko kuma su ja ragamar mulkin wannan ƙasa tamu? Wannan shine maudu'in da za mu tattauna. Sunana Aliyu Muhammad Jarida, wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. Babban bako, ina maka barka da zuwa cikin shirin na Dandalin Muhawara.
Yauwa, barkanmu dai.
Babban bako, kaji a maudu'in da za mu tattauna da shi, ko in ce za mu tattauna a kai. Shiri ne ko kuma in ce maudu'i ne da ke magana akan jagorancin siyasa. Shin matasa ne ya kamata a ba ma jagorancin wannan ƙasa, duba da yanayin shekarun da aka ɗauka dattijai ko in ce dattawa suke jagorancin wannan ƙasar tamu, ko kuma malamai da wasu ɓangarora da dama ke ganin cewa ya kamata su masu shigo a dama da su? A duka wa'annan ukun za mu tattauna a kai, inda muke so kai mana fashin baki, sharhi akan kowane ɓangare daga ciki: matasan, malaman, ko kuma su dattijan da a yanzu su ne suke jan ragamar mulkin ƙasar. Bayan mun ji fashin bakinka akan kowane ɓangare daga wa'annan guda ukun, to daga ƙarshe kuma muna so mu ji ra'ayinka akan wanne ne kake ganin cewa ya dace ya ci gaba da ko kuma ya ja ragamar mulkin wannan ƙasa tamu. Amma kafin ban ƙasa hanzarinka ba, kafin ka ce wani abu, a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, afuwan, domin na manta ban gabatar muku da sunan babban bakon namu ba. Babban bakon namu dai ba ɓoyayye ba ne ba, Malam Muhammad Awwal Gali. Wannan shine sunan babban bakon namu wanda za mu tattauna da shi a wannan rana. Babban bako, muna maka barka da zuwa a karo na biyu.
Yauwa, barkanmu dai kuma barkanmu da wannan lokaci. A wannan maudu'in da za mu tattauna yau babban maudu'i ne, kuma maudu'i ne mai faɗin gaske. Duba da yanayin ƙasa da muka tsinci kanmu a ciki da kuma yanayi na siyasa wadda tun na ga tun 1999 dattijai ke ta jan ragaman mulkin wannan ƙasar namu, ba su ba ko ba su ba da giɓi ko fage da matasa za su shigo su ja ragaman wannan ƙasa ba. To idan muka zauna muka duba baya, shekarun da suka wuce da su dattijai suke jan ragaman wannan mulkin ƙasa, muka duba ta wani gefen akwai dattijai bayan wucewan Obasanjo wadda ya zo ya karɓe shi, za mu ga cewa ya yi iya ƙoƙarinsa na haɗa kan mutane, wadda ya ce yana da 7 point agenda. Kuma ka duba 'Yar'aduwa zuwansa, 7 point agenda da yake da shi ya yi ƙoƙari ya yi meet up duk abin da education sector ya ɗauka, haɗa kan al'umma, kaga ɓangarori na Niger Delta da sauransu, kaga ya yi ƙoƙari ya cimma manufansa a wannan. Ya koma noma, ya koma wutar lantarki. Ina ga shi ne ma ya kawo exception creation na railways ɗin nan wanda Jonathan ya zo ya ɗaura, har Buhari ya zo ya commissioning. So kaga me wannan 7 point agenda ɗin shi ya yi ƙoƙarin kawo a gyara da kuma ci gaban ƙasa ta wannan fannin, saboda ya yi abubuwa da dama. Duba da kuma wucewansa da wani ya zo ya shigo, kaga dai duk akwai kurakurai, akwai gyara. Kai abin ma ya zo sai ƙara ma in sarrafa a ce da dattijan ke karɓa ake ɗaurawa, abin ci gaba ake samu, sai abubuwan suna taɓarɓarewa. Ina fata kana tare da ni. Kaga da 'Yar'aduwa ya wuce, Jonathan ya zo, wanda ya gaje shi Buhari ya zo, abin ana tunanin Buhari ya zo zai kawo gyara mai zaya ne shi, kowa yana tunanin zuwan Buhari komai za su canza. To da Buhari ya shigo sai aka fuskanci cewa mahaukacin kare ne mai haushi amma ba haƙori a bakinsa da zai cizo. To kaga duka taɓarɓarewan dai abun yana taɓarɓarewa har zuwa kan Wadda ya gaje shi yanzu nan da ake tunanin rayuwa zai 'yan ƙasa rayuwa zai zo musu da sauƙi, abun kuma sai ƙara taɓarɓarewa yake. To kaga a wannan gaban ya kamata a ce dattijan Najeriya su yi karatun tanatsu. Idan suka yi karatun tanatsu, su ba matasa ko kuma matasa su yi amfani da katin zaɓensu su canza wa'annan dattijan, matasa su shigo. Idan shi yasa nake cewa miya mai daɗi sai a makota. Ai akwai ƙasashe kusan biyar ne ina ga a Afirka. Kaga akwai Senegal, akwai Burkina Faso, akwai Mali da dai sauransu ina gani ko. To za a ga akwai Madagascar da dai sauransu. Za a ga daga kan ɗan shekara 27, 26, 27 zuwa 42 zuwa 47. Ina ga na Madagascar shine mai 47. To za a ga cewa
Kamar yadda ma kwanan nan an samu shugaban ƙasan da matashi ne.
Matashi ne, shine wannan ɗan shekara 20 wanda aka zaɓe shi na Senegal kenan, ɗan shekara 44. To abin da sa na kawo ma wa'annan misali da wa'annan ƙasashen su ne zan jawo hankalinka ne da ya kamata ka dubi wannan ƙasashen. Matasa akwai wadda suka karɓi mulkin da ƙarfi, wato juyin mulki suka yi na soja. Akwai kuma wanda zaɓe ya kai shiga, misali na Senegal, zaɓe ya kai shiga wannan karagan mulkin. Ina fata kana tare da ni. To zaɓe da ya kai shi, fitowa fa daga prison zuwa shugaban ƙasa. To kaga ƙasan da suka san 'yancinsu kenan, mabiya suka san 'yancinsu, suka zaɓo abin da ya cancanta da su. Amma me Najeriya, su dattijan Najeriya, ko in ce masu tunda su ne dattijan gaba ɗaya, dan daga kan shugaban ƙasa har zuwa 'yan majalisu za a ga mai dattijai ne. Tsiraru ne za a samu matasa, tsirtsir za a samu matasa a cikinsu. To kaga me gurɓacewan wannan dattijan da suka gurɓace, kaga zai shafi wannan tsirarun matasan da suke ciki, ba za su iya yin wani abu ko da suna da ra'ayin yin wani abu. Shi yasa aka ce mai taron yawa ya fi taron ƙarfi. Kaga yanzu sun fi su yawa, ba abin da za su iya yi.
Sosai ma kuwa. To Malam Muhammad, kafin mu ainihin wato je zuwa ga ainihin ɓangaren su matasan, mu dubi su dattijan da muka ga mulkin nasu a yanzu. Akwai wani alfano da za mu iya danganta shi da cewa akwai wani abu na huɓɓasa da suka yi a matsayinsu na dattijai da ake ganin cewa sun ga jiya sun ga yau, su suke da wato ilimi akan maya ƙasar ta taso da kuma yadda take yanzu? Baka ganin cewa idan ya kasance matashi aka ba ma jan ragamar mulkin wannan ƙasa tamu, tun daga matakin shugaban ƙasa misali, Senate, reps, abin da ya kawo gwamna da sauransu, kana ganin cewa za a iya haifar da ɗa mai ido, duba da yanayin su matasa kamar ba su da irin historical, a bari mu yi Hausa dai tun da ɓangaren Hausa muke, ba su da ainihin wato ilimi akan abubuwan da suka gudana na ita gwagwarmayar da aka sha kafin a sami 'yancin ƙasa tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu?
Amala Aliyu, duk abin da ka sani a rayuwa karanta ta ake yi. Wadda ya kama daga ilimin addini, koyar da mutum ake kuma ya sani. A ilimin addini ma akwai tarihi, za ka karanta tarihi, ka karanta tarihi, kana ba da bayani tamkar tare da kai aka yi wannan abu. Matasa sun karanta. Bari in jawo hankalinka mana, nan Lakwaja ba akwai Ajaokuta ba, Road Steel? Kamfani ne na ƙere-ƙere wadda a da a baya na taso na ga mahaifina ya siya mashin wannan Suzuki 100 ɗin, wannan mai exhaust salansa guda biyu Ce min yayi ya siya ₦150.
a gefe.
A ina aka kera ta? A Ajaokuta. Komai nata na nan. Akwai kamfani ne na rodi wadda duk mashin na nan, duk abin da kake so, su top cylinder na mashin, na mota da sauransu, duk ana kerawa a gurin. Su dattijan da sun jawo sun ɓarɓako da wannan kamfanin, da yanzu Najeriya bata ci gaba ba.
Ai dattijai ne su. Sun ga jiya, sun ga yau. Allah ya gafarta masa, Shagari a wata 4 ya yi wannan aikin yana shugaban ƙasa. A wata 4 ya yi amfani da Rasha suka yi wannan aikin. Amma da aka hamɓarar da Allah ya karɓi kayansa, sun daƙwafar da wannan kamfanin. Matasa nawa za su samu aiki a wannan kamfanin da yana aiki? Dattijai nawa irinsu za su samu aiki a wannan kamfanin? A yau da wannan kamfanin na aiki, mu 'ya'yan talakawa ba mu za mu shugabanci wannan gurin ba, 'ya'yansu ne za su shugabanci wannan gurin. Amma da yake suke da jali, suke da kuɗin da ake shigowa da kaya da ƙasan waje, sun je sun gana da sun sabanta da China, America da suwaye, ana shigowa da kaya. To don me su wa'annan ƙasashen za su bari a gyara wannan gurin? Kaga babu yadda za a yi a gyara wannan gurin. Saboda me? Suke da hannun jali, za su samu talaka ko kuma wanda suka aminta da shi su ba shi kuɗi, shi yana juya musu kuɗi, su kuma suna gwamnati. Ka gaya mun yadda gwamnati za ta so a gyara wannan gurin. Su dattijan da muke cewa su dattijai suke shugabanci. Me jiya ta yi balantana yau? Me suka yi a jiyan balantana a yau ɗin?
Da kai maganan Shagari, Allah ya ji kansa da rahama, sai ka sa mini wata ayar tambaya a raina. Idan muka ce dattijai, kenan akwai bambanci tsakanin dattijan su kansu, tunda akwai dattijan da suka mulki ƙasarmu tun daga 1960, wanda suka yi gwagwarmayar nemo 'yanci, su Sir Abubakar Tafawa Balewa, su Sir Ahmadu Sardauna da makamantansu, su Shonekan, su Gowon, su gasu nan dai har zuwa matakin su Shagari da su Obasanjo da suke da rai yanzu. Daga wancan lokacin mulkin soja zuwa yanzu mulkin da ake ciki na 1999, mulkin farar hula kenan. Ya kake ganin kamanceceniya idan da za a kwatanta tsakanin wa'yancan dattijan da suka shugabance mu a wa'yancan shekarun na mulkin soja da kuma dattijan da ke mulkanmu a daidai wannan lokaci na mulkin farar hula?
To ai wa'annan suna da tsoron Allah ne da kuma son talakawansu. Wa'annan kuma ba su da tsoron Allah ne da son talakawansu, sai son zuciyansu da 'ya'yansu. A baya na taɓa baka misali, na ce shugabannin Najeriya idan suka hau icce, bari in ba da misali iccen mangwaro, kamata ya su kakkaɓo na ƙasa su ci, sai na ƙasan sun ƙoshi kana su da suke sama su ci.
Tun da gasu gashi.
Amma su idan suka hau saman, ba fa cirewa za su yi su jefo ma na ƙasa ba, sai sun gatsa sun gatsa sai su jefo ma abin da suka gwagura su jefo ma ka ci.
To fa.
Ina adalci?
Babu.
Shugaba fa kowa goyawa yake, ba wai sai ya zaɓi wanda zai goya ba, kowa goyawa domin duk gaba ɗayan mu yake shugabanci. Amma shin ya zaɓi wanda zai shugabanta ne? Kaga na da ba su tara komai ma 'ya'yansu balantana jikokinsu ba, amma wa'annan dattijan kansu suke tara. Bari in gaya ma, wannan shugaban ƙasan da ke kai yanzu nan, cewa ya yi da matarsa cewa suka yi suna da kuɗin da za su taimaka wa Najeriya. Amma da suka hau akasin haka aka samu.
Gaba ɗaya.
Biliyan 1 ko zuwa sama dollars za a je a siyo masa private jet. Amma cewa yake yana da kuɗin, tayan motarsa nawa aka ware za a masa? Ba wannan muhallin muke ba, amma ka duba, shin mu suke jin kai ko kansu suke jin kai? Idan shugaba na da adalci, me amfanin ya hau mota mai bulletproof?
Babu.
Idan sun gina adalci a zuciyarsu, ina amfanin mota mai bulletproof? Ba shi da amfani. To wannan nake jawo hankalinka, su shugabannin da suka shuɗe suka wuce a baya sun gama shugabanci ne, ba su bar ma 'ya'yansu komai ba.
Ƙwarai kuwa, domin tarihi ya nuna cewa su wa'annan shugabannin, idan ka bibiyi kowanne daga cikinsu, abin da ya bari ba abin a zo a gani ba ne ba. Wani ma an ce daga agogo sai rediyo sai takalmi ya bari.
To ka gani?
Ina jin wani labari na ɗan masanin Kano yake ba da labari cewa lokacin da yana ministan mai, bashi ya ciyo Sai da ya ciyo bashin kuɗi sannan ya samu kuɗin da zai biya tiket na jirgin ƙasa ya hau ya dawo Kano. A matsayin shi na shugaba mai mulki, matsayin ministan mai a wancan lokacin. Amma sai da ya ci bashi sannan ya samu kuɗin da ya biya tiket ɗin jirgi ya dawo gida. To sai abin yake bani mamaki, a'a, to mu yanzu idan za mu yi comparing da shugabanninmu na yanzu, ba minista ba ko ciyaman na ƙaramar hukuma yana kan mulki a ce sai ya ci bashi ya biya kuɗin da zai hau jirgi daga wani waje zuwa wani waje, ba kasafai za a iya samun haka ba ma za a samu ba ko?
To wannan shi yasa nake gaya ma su shugabannin da suka shuɗe, mutane ke zuciyansu, talakawansu ke zuciyansu, me za su gina wa talakawansu? Saboda suna gudun a ce ni ɗan gidan wani ne, na yi abin asha. Saboda duk ɗan adam hoto ne ko samfuri ne, wakili ne na gidansu, baya so ya ɓata sunan gidansu. Shugabannin da kenan, amma banda na wannan zamanin.
To duk da wannan irin ƙoƙari da shugabannin da suka yi na ganin cewa sun ɗora ƙasar nan a bisa turba da za ta kai ga ƙasar da ake kwatance a Afirka. Duk da dai gashi ƙasa ana mata kirari da giwar Afirka, wato the giant of Africa. Amma kuma sai gashi wannan sunan da aka yi mata tun daga lokacin da aka ce wa'annan mazan jiya ɗin sun kwanta dama, wannan sunan sai ya sauka daga kan turbar yadda ake kallon shi a wannan ƙasar. To yanzu a wancan lokacin an yi jamhuriya ta ɗaya, ta biyu, ta uku kafin a zo mulkin dimokuraɗiyya. Abin da ya bayyana shine shi mulkin dimokuraɗiyya ya zo da salon da zai ba ma talaka, kowane ɗan ƙasa, 'yancin gashin kanshi fiye da yadda ake mulki a jamhuriyoyin da suka gabata. To yanzu ya za ka iya alaƙanta wa'annan jamhuriyar da aka yi guda uku ne ko huɗu da kuma mulkin dimokuraɗiyya da aka zo da shi aka shafe wancan tsarin mulkin da aka yi a baya? Mu kalli wannan magani, ya kake ganin shi wannan mulki na dimokuraɗiyya idan za a kwatanta shi da wancan mulki na jamhuriya?
A mulkin jamhuriyoyi da suka zo suka wuce a baya, ai idan ka duba su fa suka gina ƙasan nan har yanzu nan. Abin da turban da suka ɗaura mu a kai shi fa muke kai har yanzu nan. Bi ma'ana na jin daɗi fa nake nufi. Shi muke kai. Sai dai kash, wasu abubuwan jin daɗin wa'annan da suka zo sai suka taka shi.
Ayya.
Ina ga misali zan sake baka Ajaokuta. Saboda da tana aiki da Innoson ba sai ya je waje, ƙasan waje ya siyo kayan mu haɗin motoci da zai zo ya haɗa a Najeriya ba. Wadda shi Innoson ɗin ya gaya musu, ya gaya wa 'yan majalisar nan cewa motocin da za su siya na kusan miliyoyin kuɗi shi zai musu shi cikin sauƙi. Amma suke ganin su yaya 'yan majalisa kaman su da ke faɗa a ji a ƙasa za su hau irin wannan motar? Kaga da wannan gurin na aiki, zai je ƙasan waje ya siyo? Kaga kuɗin shiga ya zo ƙasanmu. Amma tun daga lokacin Babangida, bayan Buhari ya yi juyin mulki ya hau, Babangida ya zo masa juyin mulki, aka rufe wannan abun. Idan dattijan arziki ne da suke son ƙasan nan ya ci gaba, Abacha ya shigo yana shirin yi, shi ma aka ambarar da shi. Sai muka koma me, sai a Abdulsalam ya zo. Shi Abdulsalam ya zo ya yi dodoridon da zai ya cika aljihun shi ya wuce. Wa ya zo? Sai muka koma demokaradiyya ko? Ina gaba da mulkin demokaradiyya, shi yasa ake kiransa dattijo a Afirka, dattijan arziki suke kiransa. To da ya shigo, idan demokaradiyya ce ta ba da 'yanci matalaka da mai kuɗi su zaɓi abin da suke so domin ci gaban ƙasa, ba an kawo demokaradiyya ba ne domin ci gaban ƙasa? To idan shi ci gaban ƙasa yake so, shi Obasanjon da ya wani comment ma cewa Ya kamata matasa su yi haɓɓasa su karɓi mulkin ƙasa ko? To ai yana daga cikin wanda suka dinga sace kayan Ajaokutan. Ina ya kai? Ba kansa ya je ya gina ba da 'ya'yansa? Sauran kayan gwamnatin suka mallaka ya mallaka ma kansa. Otafam ai ta gwamnati ce, amma ya siyar ma kansa, ya mallaka ma kansa Otafam. Wannan ma ya isi a matasan Najeriya kwakwalen su buɗe, su san cewa wa'annan dattijan fa ba su ba mu talakawa ba ne a ransu. Sun zo gwamnati ne su gina kansu. Wani ne wani sanata mai wakiltan Benue State, ban san ko ta gudu ba ne ko ta ina ne, cewa yake ai wannan ma gwamnati ne su suka sake wa talakan Najeriya, har yana ma analyzing kuɗin da suke samu a majalisa.
To fa.
Kamata ya a kama su wanda suke maganganun nan. Don Allah, demokaradiyya da aka ba kowane ɗan ƙasa 'yanci da dama ya faɗi abin da yake so, ya zaɓi abin da yake so. Mu fa muka yi amfani da katin zaɓensu muka nima musu aiki. They are jobless da turanci ko? Zaman banza suke. Mu muka nima musu aiki. Amma a ce a yau su suke juya mu, suke taka mu. Kai, ya kamata matasa kwakwalensu ya buɗe, su tashi tsaye.
Abin a tashi tsaye. Da kai maganan Da kai maganan matasa ɗin nan, sai wannan kuma abin ya zo min.
Su sani fa bayan wuya sai daɗi.
Abin da ya zo min a rai shine bayan matasa akwai masu ganin cewa ba dattijai ba, ba matasa ba, kamata ya yi malaman addini su shigo siyasa.
Na'am.
Menene mahangarka akan wannan batu da yake trending?
Malaman addini? Malam, idan ci gaba ake so a ƙasa, mahallin malami ya zauna a mahallinsa. A duk sanda malami ya shigo siyasa ko ya shigo gwamnati, girmansa ya zube na malanta.
Na'am.
Zan baka misali. An yi wani malami a Najeriya da ke wa'azi, ya hau mambari ya yi wa'azi cewa duk wadda ya minista a gwamnatin Najeriya ba zai shiga aljanna ba. Ina ga haka yake cewa ko ba zai ga annabi ba ne, ko ba zai shiga aljanna ba ne, makamancin dai haka.
Something like that.
Amma da aka ɗauka aka bashi minista a Najeriya, ya yi shiru.
Ya karɓa bayan kuma abin da ya faɗa.
Ya karɓa bayan maganganun da ya yi ya manta.
Ayya.
To, ya kwatanta dai irin nasa a mulkinsa, ya yi irin nasa ƙoƙari a nasa gwamnatin da ya yi. To amma idan malami ya sake ya shigo siyasa ko ya shigo gwamnati, gwamnati na yi da shi, wannan girma da riga da Allah ya saka masa na malanta, wadda ake cewa, Bahaushe ke cewa malamai magada annabawa ne.
Magada annaba. Na'am.
Su zauna a mahallansu na malamai. Idan shugabanni suka yi abin da ba daidai ba, su tsaya kyam da zuciyarsu, su gaya wa shugabanni abin da suka yi bai yi daidai ba.
Wato shi malami ba sai ya shigo siyasa ba ma.
Ba sai ya shigo siyasa ba.
Ba sai ya yi participating a matsayin candidate ba, ma'ana ɗan takara ba.
Malami ba sai
Ya ma shiga cikin siyasa a dama da shi, a ce ana tafiya da shi, ko da bai zama ɗan takara ba, shi ma kana ganin wannan ba mutuncinsa ba ne.
Ba mutuncin malami ba ne wannan.
Na'am.
Malami ya zauna a malaminsa. Saboda malami fa a yau in aka ce ma malami ya shigo guri, za ka tsuguna ka bashi girma saboda wannan rigan da ya sa na malami. Amma a yayin da ya shigo kana ɗauka kana bashi, ina girma da yake da shi da wani kima da ya rage a idanunka?
Babu.
Wani wa'azi zai hau mambari ya gaya ma cewa ka yi kuskure?
Babu kam.
Shi ko malami kowa zai gaya mai. Amma a yayin da ake ɗauka ake ba malami, ina kuma mutuncin malaminsa, malantansa yake?
Kai. Jama'a, shirin dandalin muhawara kuke kallo daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da babban bakonmu, wato Muhammad Awwal Gali, Wanda yake fashin baki da sharhi da kuma wato faɗar ra'ayinsa akan wannan maudu'i da muke cewa shugabancin siyasa a wannan ƙasa ta Najeriya, malamai ne ko dattijan ya kamata su ci gaba da ja, ko kuma matasa ya kamata su shigo ciki a dama da su, a inda za su haye tun daga matakin shugaban ƙasa har zuwa matakin kansila, ya kasance yadda aka yi dominating ko kuma in ce aka mamaye wato mukamai na shugabancin ƙasar nan ya cika da dattijai, to ya kasance yanzu matasa ne suka zo suka rinjaya a kowane ɓangare na siyasa a wannan ƙasar tamu. Za mu tafi hutun rabin lokaci, inda idan mun dawo za ku ji mu da ra'ayin wani wato daga ƙasar Libya, inda yake ganin cewa matasa suke da ainihin wato a mafi cancanta a ce sun ja ragamar wannan ƙasa tamu, duba da yanayin yadda aka ba ma dattijai dama suka ainihin wato sha, me ake cewa abin, suka sha suka ci karensu babu babbaka. To jama'a, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo shirin zai dora, a dakace mu.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Rabi Umar Kibiya, mazaunin Libya, Tripoli. Na shigo cikin wannan shiri na Dandalin Muhawara domin in faɗi ra'ayina. Ra'ayina shine akan matasa ko dattijai su ci gaba da jan ragaman Najeriya. A ra'ayina, ina buƙatar matasa su shigo ciki a dama da su, su karɓi ragamar tafiyar da Najeriya. Dalilai na shine an jarraba dattijan nan, ba su tsinana wa mutane komai ba, ko ma dai sun yi abin da suka yi. To a ba wa matasa su ma su jarraba, domin a yanzu sauran maƙotanmu Afirka matasa ne ke janta, kuma ka duba yadda suka ci gaba. Ba komai ya sa ba, saboda ƙwaƙwalwar matashi da ta dattijo akwai bambanci, akwai ci gaba a cikinta sosai, domin ba rikice-rikice a kanta, ba wani abubuwan da za a zo ya rikita shi, kuma zai tsaya da ƙarfinsa, ya tsaya ya duk inda ya sa a gaba sai ya cimma burinsa. Shi haka matashi yake. A tunanina ko a nawa ra'ayin, matashi shine ya kamata a ce ya riƙe Najeriya ko ya juya akalan Najeriya. Wassalamu alaikum.
Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. A hutun da muka tafi kun ji bayanin wato bakonmu, ko kuma in ce matashi dan gwagwarmaya daga ƙasar Libya, inda ya faɗi ra'ayoyinsa akan abin da yake ganin ya dace akan wannan maudu'i da muke tattaunawa na wato jagorancin siyasa a wannan ƙasa ta Najeriya, matasa ne ko malaman addini ko kuma dattijai ne ya kamata su ci gaba da jan ragama. A nan kuma a wannan gida namu na Kaftan TV muna tare da babban bako Muhammad Awal Gali, inda yake wato fashin baki da kuma sharhi akan wannan maudu'i da muke tattaunawa a yanzu. Muhammad Gali, mun dawo daga hutun rabin lokaci. A wancan a lokacin kafin mu je hutun rabin lokaci, kana kan gaban magana akan wato rashin muhimmanci ko kuma rashin goyon bayanka akan shigowar malamai cikin wannan tafiya ta siyasa. Kana ganin cewa hakan ba abu ne da zai haifar da ɗa mai ido ba, kuma ba mutuncin malami ba ne ba ya shigo ciki, ba ma wai ya tsaya takara ba, ya ma shigo a dinga ɗan dama da shi sama sama, ana ɗan shiga da shi cikin al'amarin. Kana ganin cewa wannan ba mutuncin malami ba ne ba, kuma domin kiyaye mutunci na malami, duba da yadda Ubangiji da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma musulunci ya ba ma su malamai wannan dama da karamci, har ake ce musu malamai magada annaba, to kana ganin su koma gefe su zuba ido suna cewa ga abin da Allah ya ce akan abin da ya shafi siyasa, yi bari ko kuma abin da ya kama da wannan. To Malam Muhammad Gali, sai nake ganin cewa idan na fahimci yadda ka kamo sharhi da fashin bakinka akan wannan maudu'in namu, duk wani mai kallon mu a daidai wannan lokaci zai iya fahimtar cewa kai kana da ra'ayi na goyon bayan matasa su ci gaba da jagorantar wannan ƙasa tamu. Za mu iya sanin meye dalili, me ka hango, ko kuma wa'anne irin abubuwa kake gani Matasa sun siffantu da su da har ya kamata a ba su jagorancin wannan ƙasa?
Idan ka duba a fage na ilimi yanzu da muke ciki, shashin kimiyya ne, shashin ƙere-ƙere ne, ilimi yanzu matasa ke da shi. Ilimi na siyasa matasa ke da shi. Dattijo sai dai ya ce ma yana da abin da ya sani da. To muna maganan yau.
Za su ce su sun ga jiya kuma sun ga yau.
Amma ba su ga gobe ba. To matasa a yau, bari in baka misali mana. Shi yasa nake ce ma idan muka dubi ƙasashen ƙetare ma a nan Afirka, za mu ga cewa a nan na ga Burkina Faso, shugaban ƙasan Burkina Faso shekaransa 37, kuma general ne na soja, ko major ne, na ga major ne ko general. Albashinsa fa na general yake ci, amma ba na shugaban ƙasa ba. Ya rage wa duk 'yan siyasa, kwamishinoni, gwamnoni, 'yan majalisu, duk ya rage musu mai albashinsu zuwa mai ya rage shi da mai 20%. Nasa albashin shugaban ƙasan, matashi ne fa, domin yana son ƙasansa da ci gaba, sannan yana so ya yalwata ƙasansa da arziki. Albashinsa ya ce ya haɗa da wanda ya rage, an ƙara wa ma'aikata albashinsu da 50%. Amma ka dubi Najeriya, me Mali ke da shi, yan Burkina Faso ke da shi?
In za a haɗa da Najeriya.
Muna da kifi, muna da gwalagwalai, muna da mai, kai muna da duk abin da ka sani a Najeriya. Bari ma wani ƙaramin ƙarya, ko kashi ɗan Najeriya in kashin nan a daji ya tsara, sai wani abinci ya fito. Me Mali ke da shi? Kifi. Najeriya duk muna da kifaye. Amma me mahukuntan ƙasar nan, shugabanni, dattijan ƙasar nan ne, ɗan albashi da za a ƙara wa ma'aikaci, ƙaramin ma'aikacin Najeriya ya ɗauki naira 250,000 ya zama musu abin baƙin ciki. Suna ƙara wa kansu albashi, har da fa disaster allowance suna da shi. Me ma'aikaci ke da shi? Wadda in kai multiplying albashin ɗan majalisa a Najeriya shi ne na shekara 4, wani ma'aikacin da zai shekara 35 yana serving gwamnati a ƙasar nan, pension ɗin shi da gratuity ɗin shi bai kai wannan kuɗin ba, banda albashin PS nasu, banda newspaper allowance ɗinsu, banda maintenance allowance ɗinsu, banda wardrobe allowance ɗinsu. Albashinsa kawai. To ina idan aka haɗa wa'annan kuɗaɗen da ake basu, banda conspiracy allowance da za a basu na gundumansu da za su je su musu aiki su zauna a kai.
Allowances
Don Allah ka dubi ƙasan da muka fi su komai da komai. Idan an ce mun fi su yawa ne, mun fi su kuɗi. Ga mu da masu kuɗin, duk shugabannin dattijan da kake gani masu kuɗi ne dukkansu, daga kan 'yan majalisun. Godswill Akpabio mai kuɗi ne. Waye? Tinubun ne za a kira, ko sauran 'yan majalisun ne za a tara su ana kira, ko gonanin ne za a tara su ana kira? Dukansu masu kuɗi ne, wadda da kuɗinsu ma a cire albashinsu, kuɗinsu kawai da suke da shi ya isa a kafa wata ƙasar ta zauna daram. Daga kan kuɗin da Tinubu shi shugaban ƙasan ke da shi, zuwa kan sanatoci, zuwa kan 'yan majalisu, gwamnoni, in aka haɗa arzikinsu za a kafa wani ƙasa ta zauna da ƙafarta da wannan kuɗin. Amma a yau dattijan da ba sa jin ƙan talakawansu, ba sa son mabiyansu, ba sa son 'yan ƙasansu.
Bari in baka wani misali. A yau idan aka buɗe portal na kwashe ma'aikata na NNPC, idan kai login kana neman aiki, ka sa sunanka, ka sa komai da komai, in ka je gurin date of birth sai a wurga ka saboda shekarunka ya yi kaɗan. 25 years of age ake so a ɗauka. Da ni da kai mai gabatarwa, shin muna da kuɗin da za mu yi karatu mu yi digiri a Najeriya a shekara 25?
Na.
Sai sun tura 'ya'yansu ƙasan waje. Kai strike zai kama ka a Najeriya. Ko yaya sai sun kawo abin da zai ja a je strike a Najeriya. Su suke kawo abin da zai sa a je strike a Najeriya domin 'ya'yanmu kasi karatu su gama karatu, 'ya'yansu su gama a ƙasan waje su dawo kuma su mulke mu. To don me ba zan yi ra'ayi a matsayina na matashi a ce matasa yau su suke jan ragaman ƙasan nan ba? Bari in baka wani shi ma mai misalin wani ƙasa a nan Afirka. Mu ɗauki Ethiopia. Shekaransa 47 ne shugaban ƙasan Ethiopia. Su suka fi kowa jirage mai kyau. Sun fi mu kuɗi ne? Me suka fi mu da shi? Malam, abubuwa na da yawa, hujjoji na da yawa da ya kamata a ce a yau a ƙasan nan matasa su suke jan ragamar ƙasar nan. Idan ba dun wahala da ƙunci na rayuwa da ake ciki ba, wannan Yahoo da ake yi ɗin nan, ai ilimi ne na fasaha da za a yi amfani da shi a wannan ƙasan. Amma da yake rashin shugabanci da adalci, sai ilimin aka juya shi zuwa wani fanni da za su samar ma kansu abin shiga. Ilimi ne, idan aka ɗauki wa'annan yaran aka sa su a ilimin kimiyya, su fa za su iya hange da ilimin da suke da shi a ƙara polishing iliminsu, su hango mana me zai shigo ƙasanmu.
Cyber security.
Cyber securities. Me zai shigo ƙasanmu? Wani mataki za a ɗauka? A yau muna da su. Kwanakin baya nake karanta wani labari a Lagos, wai jirgin America ya zo ya yi wata 4 a ruwan Lagos, tekun Lagos, ba a sani ba sai da ya taso sama ya juya zai wuce aka sani.
To fa.
Shin ina ƙwaƙwalen dattijan suke? Me suka kawo sabo? Ka dubi baƙin ƙasa, duk wani abu da ka sani na kimiyya za ka ga yara ne 'yan shekara 20 zuwa 25 ke gudanarwa a wannan ƙasar.
Sosai kuwa.
Amma a ƙasanmu akasin haka aka samu.
Kamar in ba zan manta ba, a wani shiri ko da kai ne ka taɓa buga misali da wani abu da ake yi a nan Najeriya, Notcoin. Kake cewa ɗan yaro ne ƙarami mai ƙananan shekaru 12 Ya zauna ya yi design, ya creating wannan application ɗin.
'Yan shekara 12 zuwa 11. Shi ne ya designing wannan abun. Ake samun abin shiga da shi.
Ake samun wannan abin.
To wannan ya isa a gaya ma cewa ya ishi a ba matasa dama su yi amfani da iliminsu da fasaharsu a ciyar da ƙasar nan gaba.
To ka duba ka gani.
Ko noma ne yanzun nan, ai sai da ilimi da kuma fasaha. To shin abin da aka yi da shi ake a noman yanzun nan? Ba shi ake a noman yanzu ba. Yanzu ana noman da ba sai ka zuba taki ba. Ilimi ya kawo shi, fasaha ya kawo shi. Innovation ne, sabon abu ne.
Sabuwar ƙirƙira ce.
Kawai da za ka burje ƙasa ka zuba mata a magani, in ka zuba mata magani ka sa, ba za ka sake huɗa ko wani abu ba, sai ka dawo na biyu ka sa mata magani, shikenan masaran ka yayi da sauransu.
An wuce wajen. Wato dai in na fahimce ka, Malam Muhammad, kana ganin cewa su shugabannin da suke mulkanmu, ma'ana su dattawan, ba su da ƙwarewa ta zamani. Yanzu kuma zamani ne ke cin lokacin shi a yanzu. Kuma matasa su suke da ilimi na zamani, innovations, ƙirƙire-ƙirƙire sababbi da ke shigowa, mafi yawa duk matasa Su suka keɓanta da wannan baiwar, a yayin da su kuma dattawa ba su da wannan baiwar. Suka ke ganin tun da zamani yanzu haka ya zo da shi, to me zai hana a bama matasa dama su jagoranci ƙasar, tun da su suke da ilimi na zamani kuma a zamanin ake ciki? To amma su dattawan nan, in ƙara maimaita cewa su suka ga jiya suka ga yau. Da yawa wasu za su ga cewa idan matasa suka hau mulkin, za su iya rikicewa su rasa gane yadda za su fara kama ludayin yadda za su tafiyar da mulkin, duba da misali ba su da ilimi akan tushen abin yadda ya taso. Ya kake ganin masu kallon masu irin wannan ra'ayi akan?
Kamar yadda na gaya ma a baya, karatu, bincike, sannan kuma ai ko a Shata a waƙarsa ya ce ko ka yi karatu ka yi ilimi, ai sai kana da taƙawa. To su dattijan nan da so suke matasa a ci gaba, duk ƙasan da aka ci gaba fa sai da matasa. Duk inda kaga an ci gaba sai da matasa. Shin dattijan nan sun ba matasa dama na shigowa? Idan so suke sun ga jiya sun ga yau, ai sai su ba matasa dama na shigowa.
Su kuma su ga gobe.
Kana fahimta ta? To ba matashi dama, suna ganin ai idan matasan nan suka shigo, idan su ya buɗe, hamɓarar da su za su yi. Shi yasa suka yi handama da baƙere a ko'ina, daga su sai 'ya'yansu.
Najeriya ta kama da wuta ta yanda yanzu kowa, ko in ce mafi yawa, musamman ire-irenku matasan, ake ganin cewa yanzu fa lokaci ne da ya kamata mu rufe ido, lalle lalle matasa su anshi jagorancin wannan ƙasar. Ba ka ganin cewa idan har an samu hakan, su wa'annan dattijan ilimin da suke da shi na baya za su iya amfani da shi su hana wa su matasan sakai akan mulkin ta hanyar yin tuggu makirci da hana musu duk wata kafa da za ta iya dakatar da wani ci gaba da za su iya zuwa da shi, tunda abin ya zama kaman baƙin ciki da hassada zai shigo cikin lamarin?
Ai Malam Aliyu, ba baƙin ciki ba ne, ba hassada ba ne. A halin da muke ciki a ƙasan nan a yanzu kuma a yau, tunda ba mu kai gobe ba, a yau dattijan ƙasan nan fa sun bar mabiyansu da talakawan ƙasan nan da matasan ƙasan nan, saboda kar ka fai tunani mai kyau ka fito da sabon abu a ƙwalƙwalwanka, an barka kawai da abin da zaka ci ne.
An ƙaƙaba maka damuwa da kunci.
Damuwar kunci da abin da zaka ci a wannan ƙasa a yau ya ishe ka. Talaka fa tunanin abin da zai ci yau da gobe yake tunani, ba abin da zai kawo ci gaban ƙasa ko wani abu ba. Kamata kana mazauninka na ɗan ƙasa kai tunanin abin da za ka yi domin ƙasanka ta ci gaba, amma an barka kawai da cikinka, su suna abin da suka ga dama a sama. Shin yaya matasa ba za su yunkura da talakawa su taso domin juya wannan gwamnatin in zaɓe mai zuwa ya zo ba? Kukan kurciya fa jawabi ne. Wannan bulalar tana kan kowa, talakan Najeriya da matasan Najeriya. To wannan ya ishi matasan Najeriya su yi amfani da katin zaɓensu, idan ma su wa'annan dattijan sun bari kenan. Saboda idan ba Allah zai zo, a misali za su yunkura, matasa za su yunkura, sannan Allah zai taimaka musu ba. Su wa'annan suna ganin suna gwamnati, suna da ƙarfin mulki da duk abin da suke so za su yi. Abin da ke gaya musu kenan, suna da ƙarfin mulki da duk abin da suke so za su yi, sai dai mu ce kawai ai Allah ya fi su. Amma fa ba za mu kwanta a gida mu zauna muna bacci mu ce Allah zai zo ya mana ba. Sai mun taso mun yunƙuro tukuma Allah zai tallafa mana mu kai ga cima burinmu da muke so. Amma dole ne sai an yunƙura an taso. Shi yasa a yanzu ma ya kamata abin da ya faru a nan wannan makotan ƙasanmu, ya sunan ƙasan nan da Kenya, ya kamata a ce kwakwalen dattijan ƙasan nan Wannan abin da ya faru ya musu karatun ta natsu.
Kenya.
Me aka ƙara musu? Tax kawai aka ƙara fa suka fito zanga-zangan, ba su yadda ba. To ɗan Najeriya yunwa kawai da ke cikinsa ya ishe shi, kunci na rayuwa ya ishe shi.
Rashin tsaro.
Rashin tsaro ya ishe shi. Sun bar mu da rashin tsaro, su kuma suna hawa bullet proof wadda ko motarsu ta bugi naka, a matsayinka na talaka dole naka ya tashi musu a hanya su wuce. Kaga ko bambancin ya yi yawa tsakanin talaka da mai kuɗi a Najeriya, ko kuma da masu mulki da mahukuntan Najeriya. Idan kuma kuka ƙi, sai su hau jirgi suna kallon ku kaman ƙwari a ƙasa, su wuce su je baƙon ƙasan da suke so, su bar mu da wahalan da muke ciki a Najeriya.
Da kai magana Kenya, abin da ya faru kwanan nan game da wannan tax da aka sa musu, suka fito suka yi zanga-zanga, suka nuna rashin amincewarsu, wanda hakan ya kai ga wannan abin da suka yi sun cimma nasara ga abin da suke muradi ko kuma suke so a janye, hamma da abin da ma baya cikin abin da wato Suke so aka yi musu, sabida a samar da kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma daidaito a tsakaninsu.
suke so.
Ya kake gani idan muka kalli Najeriya misali, kamar yadda ka ambato cewa tax kawai ya janyo wannan zanga-zanga a Kenya, ga ɗan Najeriya yana da dubun dubata buhuhuwan matsaltsalu a tare da shi. Kana ganin cewa a Najeriya za a iya ɗaukar wannan hanyar domin ganin cewa ko a yi koyi da abin da 'yan Kenya suka yi domin ganin an kawo maslaha a nan? Ya kake gani idan an ce za a iya kwatanta irin abin da aka yi a Kenya? Zai iya haifar da ɗa mai ido ko kuma akasin haka ne?
Zai iya haifar da ɗa mai ido, zai iya ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Saboda shin talakawan Najeriya za su iya daurewa su tsaya kyam su fito zanga-zangar lumana, ko da ko za a kashe su ne, su tsaya?
Zanga-zangar da babu wani abu a kunshe.
Babu wani abu a ƙunshi. Ai zanga-zangar lumana abu za ka ɗauka ka riƙe, ka rubuta abin da baka so da abin da aka maka na toye maka hakkinka, ka riƙe ka nuna. Ko da ko za a halbi ɗan uwanka ne, kai ka tsaya ka sake ɗaukan wannan tutan ka riƙe, saboda me? Kana nema wa ƙasanka ne ci gaba, saboda sun yi ne domin ci gaban ƙasansu ai. Saboda akwai hanyoyi da dama da za a samo wannan tax ɗin. Ai a Najeriya misali, in ka ce za ka ƙara wa ɗan Najeriya tax, akwai hanyoyi da yawa da za ka samu tax da za ka ƙara ɗan Najeriya. Ka samu mutum ɗaya a Najeriya yana da mota guda 10 a gidan shi.
Ƙwarai kuwa.
Ai sai ka sa wa sauran guda ɗaya free, sauran tax. In zai ije ya biya tax, zai je Ingila ya tara wa'annan motocin bai biya tax ba. Kaga misali kenan. Amma sai ka zo Najeriya ka samu mutum ɗaya da motoci da yawa a gidansu, kullum ana wankewa, guda ɗaya kuma zai hau.
Hai. To ga shiri da ya kamo hanya, amma kuma lokaci ya mana halin shi. Muna da dubun dubatar batutuwa da za mu tattauna, kuma kamar yadda ka halarci wannan shiri namu, na san kana riƙe da abubuwa da dama da kake so ka amayar da su, amma lokaci bai ba mu dama ba, ko in ce lokaci ya mana halinsa, domin ya ba mu dama mun ɗan tsakula abin da za mu tsakula. Kamar yadda ka faɗa cewa maudu'in yana da faɗi, faɗinsa ya kai zuwa ga ko da awa 2 za a ba mu ko 3, za mu iya cinye su ba mu gama amayar da abubuwan da ke ranmu ba. Wannan al'amari sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki.
Mana ƙarshen sa.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, shirin Dandalin Muhawara kenan muka saurara, ko kuma in ce muka gabatar a daidai wannan lokaci daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, tare da babban baƙonmu Muhammad Gali, wanda ya mana fashin baki, ya yi sharhi, sannan kuma ya ba da matsayarsa, ko in ce ya nuna matsayarsa akan waɗanda ya cancanci su jagoranci wannan wato ƙasa ta mu a zaɓe, ko in ce a kakar zaɓe ta shekarar 2027 mai zuwa idan Allah ya kai mu. A madadin ilahirin ma'aikata na wato Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, Waɗanda suka sada mu da ku a daidai wannan lokaci, MCR operator wato Jackson, da kuma wato ainihin wanda ya haɗa na'urar kyamara wato a Mr. Capacity kenan, da kuma Mr. Suleiman, tare da kuma editan da yake ƙoƙari wajen ganin cewa an tace shirin ya zo muku tangararan a akwatunan talabijin ɗinku wato Yusuf. A madadin ni Aliyu Muhammad Jarida da bakon namu a daidai wannan lokaci, nake ce muku mu kasance lafiya.